Bismillahirrahmanirrahim. Safiya babi na 14. Sun kuma sha gaya mata akan damuwarta na rashin haihuwa cewa babu mai baka abin da Allah bai ga damar baka ba. A yau a bayan idon Ammi, Malam da Zayyan gashi rashin haƙurinta ya kawo ta ga halaka har guda biyu, shirka da zina, zinar ma da aurenta. Yau ga inda rashin tawakkalinta da rashin jin lallashin mijinta ya kawo ta. Wai za a yi zina da ita da aurenta kuma da wannan ƙazamin mushrikin. Kafin Amara ta ankara, Safiya ta yi wuf ta miƙe ta kama hanyar fita bukkar. Tana fitowa kuma sai ta taka da mugun gudu. Gudu take da gaske tun ƙarfinta kamar mai gudu akan iska. Ita kanta bata san ta iya gudu ba sai yau, domin gani take kamar bokan zai biyo ta ya sa rawanansa su ɗauko ta. Gudu take babu waiwaye har ta samu ta fita daga gonar ta shiga ainihin cikin ƙauyen da ka tsalle. Jama'ar ƙauyen na kallon ta sai gudu take kamar wani ya biyo ta ba tare da ta san inda take jefa ƙafa ba, ba kuma ta waiwaye. Tana roƙon Allah in mafarki ne take saboda damuwar rashin haihuwa ta yi gaggawar farkar da ita haka daga wannan mummunan mafarkin. Gudun neman tsira, nadama da ceton imani Safiya ke yi wanda ya fi kama da gudun fanfalaki har ta kan babban titin ƙauyen ba tare da ta sani ba. Bata lura ba wata mota ƙirar Honda ta taho da gudun gaske. Duk ƙoƙarinta na kauce ma Safiya hakan bai samu ba. Direban kawai ganin Safiya ta faɗo gabansa. Ya yi ƙoƙarin cin birki ya hango tirela a bayansa. Dole ya zaɓi bige Safiya don ceton kansa da motocin da ke bayansa, waɗanda cin birkinsa a lokacin zai sa tirela ɗin ta danne su gaba ɗaya. Hakan ya kwashe Safiya ya jefar a gefen titi, sannan kuma ya gangara gefen titin ya tsaya na ambaton inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Motocin da ke tahowa daga bayansu duk suka yi wucewarsu babu wanda ya tsaya. Yamma ta yi sosai, burin kowa ya kai gida ko gari mafi kusa kafin shigowar dare. Sai tsirarrun mutanen da abin ya faru akan idonsu ne suka kawo agaji, suka rufu akan Safiya da aka wance kalar a gefen titi, suka taimaka masa aka saka ta a motar wanda ya bige ta ɗin. Wani dattijo ya shiga gaban motar don nuna musu asibiti mafi kusa. Safiya kwance a bayan mota aka doshi babban asibitin garin Kura da ita. Da ƙyar likitocin suka yarda suka amshe ta saboda babu report ɗin 'yan sanda. Wanda ya buge ya ce ba su haɗu da police ko ɗaya ba daga daka tsalle har suka iso Kura. Don haka asibitin ne suka kira police aka rubuta report, shi kuma ya biya kuɗin duk treatment ɗin da ya kamata za a yi mata. An yi sa'a Sofi bata samu karaya ba, amma dai akwai gocewar ƙashin ƙafa da na hannu, sai ƙananan raunuka da ƙuƙƙujewa, abin da ya ɗauke su har bayan isha'i ana mata treatment kafin Safiya ta fara dawowa hayyacinta. A can kuma tudun wadar Zaria, wato gidan Anti DJ, hidimar biki da ta jama'a bata sa antin ta gane Safiya bata nan tun sassafe ba. Sai bayan azahar da Rayya kanwarta ta gane rashin dawowar ta gidan. Ta tuno tun safe da ta ganta tana shirya lokacin su Saba suna barci, ita kuma ta farka ta ce mata za ta dan fita ne amma yanzu za ta dawo, to bata dawo din ba. Kuma har la'asar ta kawo kai Safiya bata dawo ba, wanda hakan ya sa ƙannenta da suke tare a ɗaki ɗaya duk suka damu, suka soma kiran wayarta ana cewa not reachable. Daga bisani Saba ce ta je ta samu Anti DJ cikin ƙawayenta cike da damuwa. A lokacin ana shirin tafiya Mother's Eve, ta ce, Anti DJ, ko ya Safiya ta gaya miki inda za ta je? Tun safe fa da ta fita bata dawo ba. Anti DJ ma sai a lokacin ta ankara tun safen ita ma bata ganta ba. Jama'a ne suka sa hankalinta bai kai wurin ba. To ina Safifi za ta je haka tun safe bata gaya wa kowa cikin mu ba? Amma kira Zayan ki tambaye shi, ba zai kasa sanin inda ta je ba. Babu inda za ta je ba da sanin sa ba, in kin bibiya ma suna tare. Safa ta kira Zayyan, bugu ɗaya ya ɗauka suka gaisa yana ta tsokanarta da amaryar robarsa yadda ya saba tsokanarta don ita ke bin Safiya a haihuwa, amma bata biye mishi a wasan ba yau. Cikin damuwa ta ce, ya Zayyan, Anti Safiya ta gaya maka inda za ta je ne in bi bayanta? Ya ce, kamar yaya, ba kuna gidan Anti Dija ba? Safa ta ƙara shiga cikin ruɗu ta ce, eh, duk muna can kuma tare muka kwana da ita a ɗaki ɗaya, amma da safe ta ce Marayya za ta ɗan fita ba za ta jima ba. Har yanzu ƙarfe 4 ba mu ganta ta dawo ba, kuma wayarta ba ta shiga. Anti Dija ta ce wataƙila kuna tare. Shi ma ya tuna da safe wajen ƙarfe 10 sun yi waya da ita lokacin isar ta Standard Hospital kenan, ta ce masa she will call him back. Ba ta jinsa sosai saboda tana cikin mutane, sai ya ɗauka 'yan bikin gidan Anti Dije take nufi. Nan kuwa a lokacin tana magana da ƙawarta ta kan layin asibiti a Marani. Tun daga lokacin kuma bata kira shi ɗin ba, shi ma kuma ya je ba tsare gidan yayarsa Zubaida ta tsare shi da zance irin nata na kullum, wato na kushe rashin haihuwar Safiya har yau. Dan ma har yau ba su san wane ne mara haihuwar a tsakanin shi da ita ba, da bai san ya zai ƙare da su ba. Da faduwar gaba a ransa kaɗan ya ce da Saba yana zuwa, sai ya kashe mata wayan ya soma ƙoƙarin gwada kiran layin Safiya. Abin da ake gaya wa Surayya ɗin shi ma shi aka gaya masa, wato not reachable, wanda hakan ya yi matuƙar tada hankalinsa domin ba abin da ya zo ransa a lokacin sai kidnapping. Dama dai yau tun safe yake fama da faduwar gaba, don haka jikinsa ya gama bashi ba lafiya ba. Jikinsa har tsuma yake a lokacin. Ya ce Saba ta haɗa shi da Anti Dije. Sun daɗe suna magana na cankar ina za ta je, don ita ma Anti Dije duk da tana cikin sabga yanzu hankalinta ya fi ɗaukuwa ga ina Safiya ta shiga. Ta tabbatar masa bata san ina Safiya ta je ba, kuma bata da ƙawaye a nan Zaria. Cikin fara shiga damuwa Zayin ya ce, to gashi nan tahowa Zariyan yanzu, su haɗu su san abin yi, in cigiya za su ba da su ba da cigiyarta da report ga 'yan sanda.
Ƙwarai hankalinsa ya soma tashi, don haka akan hanyarsa ta zuwa Zaria daga Katsina, tuƙi kawai yake amma hankalinsa baya jikinsa, da tunanin ina Safi za ta je babu saninsa. Yaushe suka fara 'yar haka shi da Safiya? Me take ɓoye musu shi da 'yan uwanta da antinta? Babu irin tunanin da bai yi ba akan ina Safiya za ta je haka ba tare da ta gaya masa ko ƙannenta ko antinta ba. A dai wannan rayuwar da muke ciki ta ƙasar mu Najeriya ta insecurity da insurgency, rashin tsaro da ta'addanci. Amma ko kusa bai kawo ransa cewa Safiya za ta iya zuwa wani wuri ba tare da izininsa ba. Yarda da yi mata da amincin da ke cikin aurensu masu yawa ne, don haka ko kusa Zayyan bai kawo a ransa ba ta ji nasiharsa ba da ya ce su ɗauki tawakkali akan maganar haihuwa. Ko ya Zayyan zai ji a ransa in ya cewa Safiya ta yi kunnen uwar shegu da shi ne ta kama hanya ta tafi ta duniya neman haihuwa ta kowace hanya? Sanda Safiya ta dawo hayyacinta ta kuma fahimci a inda take kwance asibiti ne, tana kuma jin ciwo ko ina a jikinta, ba ƙaramin firgici ta shiga ba. Likita da nas ɗin da ke duba ta suka dinga kwantar mata da hankali, har suka ce ta gode wa Allah babu karaya. Shi kuma wanda ya buge ta ya dinga bata haƙuri. Da ƙyar suka samu ta natsu, ta ce da su babu komai, tsautsayi ne. Nan suka tabbatar mata an gyara gocewar ƙashinta na ƙafa da na hannu, kuma mutumin ya yi settling bill ɗin gaba ɗaya. Aka ce ta bada lambar wani nata a kira a gaya musu halin da take ciki su zo su kula da ita, don ba za ta iya tafiya gida yau ba kuma cikin wannan halin ba. Sai a lokacin Safiya ta tafi ga tunanin ainihin abin da ya faru da kuma sanadin afkuwar hakan. Tabbas gagarumin laifi ta yi wa Zayyan, in fact ta ci amanar aure bayan ta fita babu izinin mijinta. Yanzu da bokan nan ya samu nasara a kanta fa, ita da Zayyan shikenan ko auren su ya lalace. Yanzu gashi alhakin Zayyan da Allah ya san bashi da haƙƙinta ya sa mota ta yi awon gaba da ita. Dan Allah ya nuna Zayyan bata ji wa'azinsa da ban bakinsa ba, har gashi yanzu bata san ranar warkewarta ba. Babu kafar yawon asibiti neman haihuwa da ta zuwa gidan malaman tsubbin, balle a yi maganar kafar komawa gida. Kawai sai Safiya ta sa kuka ta soma yin sa kaɗan kaɗan da shishsheka, sannan with a heavy heart ta faɗo musu lambar wayar Zayyan wadda ke kwance a ƙoƙon kanta kamar karatun sallah. Guilt ne dai gashi nan duk ya lulluɓe ta, don haƙiƙa ta ci amanarsa. Abin da bata taɓa yi ba tun aurensa, har an yi ƙoƙarin yi mata fyaɗe da aurenta. Tunda sai da ya ce mata ta yi tawakkali ta haƙura da batun haihuwa. Wani ikon Allah, Zayyan yana shiga garin Kano inda daga nan zai ɗauki titin da zai kai shi Zaria. Wajajen ƙarfe 8 na dare wata baƙuwar lamba ta kira shi. Zayyan bai ko kalli wayar ba saboda halin da yake ciki, yana tuƙi yana azkar. Da fari kamar ba zai amsa kiran ba don baya cikin yanayi na iya amsar wayar mutane. Amma ganin nacin mai kiran a karo na uku ya sa ya daure ya ɗauka. Murya a dashe. Na aka yi masa sallama aka ce daga asibitin gwamnati na garin Kura ne, suna tare da mai ɗakinsa wadda ta ce sunanta Safiya. Mota ce ta buge ta akan titin garin Daka Tsalle, ta ji raunuka amma da sauƙi. Zayyan saura kaɗan sitiyarinsa ya ƙwace masa, ya shiga faɗin inna lillahi. Allah ya taimake shi ya riƙe sitiyarin sosai, ya ce musu yanzu ya shigo Kano, nan da 'yan mintuna zai iso asibitin Kuran ya ɗauke ta. Cikin mintunan da ba su gaza 30 ba, da taimakon kwatancen mutumin da ya buge Safiya ya isa asibitin ƙauyen. Safiya kasa haɗa ido da Zayyan ta yi, ta runtse ido tana hawaye lokacin da ta ji sallamarsa. Cikin muryarsa mai ratsa zuciyarta ya ce assalamu alaikum. Sannan ya murɗo ƙofar ɗakin ya shigo cikin nutsuwarsa. A nutsansa yake tsaf, bai bari ruɗewar tasa ya gigice ba yanzu da ya ganta kwance a hajaran majaran akan gadon asibiti, maƙale da allurar ƙarin ruwa a hannunta. Gadon da take kwance ya nufo kai tsaye, gabaki ɗaya hankalinsa ya ɗauku gare ta. A hakan kuma yake gaisawa da jama'ar ɗakin. Tana ji suna gaisawa suna kuma jajantawa shi da mutumin da ya buge ta da kuma likitan da ya kula da ita. Ya nemi alfarmarsu kan cewa a daren nan zai wuce da ita Zaria, ba za su kwana ba, tunda alhamdulillah ba karaya a jikinta. Amma Safiya ta ƙi yarda su haɗa ido. Da taimakon ma'aikatan jinya mata aka sa Safiya a gaban motarsa. Zayyan ya yi wa ma'aikatan da suka kula da ita alkhairi na kuɗi. A daren wajajen ƙarfe 9 na dare suka kamo hanyar Zaria. Tsakanin Kura da Zaria bai fi tafiyar awa 1.5 ba. Tun ba su yi nisa ba ya kira Anty Dije ya gaya mata ga inda ya tsinto Safiya. Anty Dije ta dinga salati da sallallami. Ƙananta kuwa sai kuka jin wai ta samu accident a wani ƙauye. Ita kuwa tun hawan su titi ma ta yi barcin gajiya da wahala a seat ɗin gefen damansa sakamakon allurar barcin da aka yi mata. Kai tsaye asibitin ABU ya nufa da Safiya don a ƙara bincikar lafiyarta. Bai yarda da ƙwarewar asibitin ƙauyen ba. Ta kuma samu kyakkyawar kulawa da ta dace. Kai shi yana tantama ma yanzu akan lafiyar kwakwalwarta. In ba haka ba, me ya kai ta wani ƙauye da katsalle? Wa ta sani a can? Ko dai son haihuwa ya soma motsa masa kwakwalwar Safiyan ne? Don a cikin handbag ɗinta da aka bashi, wadda duk uban gudun da ta ci bata yarda ta yasar da ita ba, ya ga takardun tasa-tasai na wani asibiti a cikin jakar. Sannan tun isowarsa Kura da suka haɗa ido uffam bata ce masa ba, bata ma ƙara yarda ta haɗa ido da shi ba. Ignoring haɗuwar idon su take. Dan gani take da ya kalli idonta zai ga tamkar tsimbirbiri ya aikata abin da ya ambata da ita. A can asibitin Anty Dije ta same su tare da su Saba, su duka ukun har ita huɗu gaba ɗayansu a ruɗe. Duk da ransa a mummunan ɓace yake da Safiya, amma haka ya daure ya yi ta hidimar lafiyarta. Ya shiga nan ya fita can tare da likitocin da ke duba ta.
A&E, ko a fuskarsa ba za ka ga fushinsa ko ɓacin ransa ba. Har sai da ya tabbatar an bincike lafiyarta sosai, ba wani mummunan rauni bayan gocewar ƙashin da ƙuƙƙujewa da buguwa, aka bata magungunan rage zugin ciwon ta sha. Tsakanin Anty Dije da Surayya kaɗai ake tattauna wannan abu da ya ɗaure musu kai. Ko ina Safiya ta je a kura da daka tsalle ba tare da ta bari ɗayansu ya sani ba. Don Zayyan ya tabbatar musu a can ya ɗauko ta. Har lokacin Safiya barcinta take sadidan, an bata maganin barci don ta huta. Iyaka tsinkayensu sun kasa cinkar inda ta je da kuma abin da ya fitar da ita ana tsaka da bikin 'yar antinta, wato Ni'ima. Da daddare bayan anti ta kawo musu abincin dare ta ce, "Zayyan, ka je ɗakin bakin baban su Ni'ima ka kwana ka huta mana, mu sai mu kwana da ita, akwai gajiya tare da kai sosai." Amma Zayyan ya ƙi, ya ce da Anty Dije shi zai kwana su su tafi. Anti bata tafi ba sai ta tabbata ta zuba mishi abincin da ta kawo da kanta ya ci. Tuwon semo da miyar egusi. Har lokacin Sofi bata farka ba. Ya kai su Anty Dije gida ita da Surayya ya dawo asibitin. Sai ya biya ya taho ma patient ɗin tasa da Rufaida yogurt don ya san tana son ta sosai, kuma ya samo mata wanda ta fi su thick and creamy da fresh milk ɗin Hollandia da duk abin da za su ɗan buƙata na kwana 2 a asibitin, har da su brush da maclean da sabulun wanka, don an bata bed rest na kwana 2. Yana tafe yana waya da Anty Dije, inda ya hana su Anty Dije gaya wa Malam da Ami komai akan fitar Safiya. Tunda dai bata taɓa yin hakan ba, kuma tunda alhamdulillah ba mummunan rauni sosai ta ji ba, to ba sai sun ji ba don kada a ɗaga musu hankali. Daga shagon Rufaida masallacin asibiti ya nufa ya yi sallar magariba da isha da suka suɓuce masa. Ya roƙa Safiya lafiya, a ransa yana addu'ar Allah ya sa alkhairi ne ya fidda Safiya daga gida. Wanda ya bige ta ya tabbatar masa a daka tsalle ya buge ta, kuma da ganin ta ba cikin hayyacinta take ba. Da gudun gaske ya ganta tsakiyar titi a gabansa, sai ya soma ƙarfafa tunaninsa na anya ƙwaƙwalwarta lau take, hakan kuma bai danna fushinsa ba, amma ya danna fargabarsa. Sanda ya dawo cikin wajajen ƙarfe 11 na dare ne Safiya ta farka. Yana shigowa suka haɗa ido. Ba yadda za ta yi ta ignoring, ya riga ya ga idonta. Sai ta tsayar da idanunta suna kallon nasa cike fal da hawaye. Ya ɗauke kai kamar bai ga ta farka ba. Can daga setin kanta ya zauna, ya buɗe lemun da ya shigo da shi na gwangwani na Schweppes ya soma sha. Sosai Zayyan ya share Safiya, a ransa yana kisima irin silent punishment ɗin da zai yi mata har sai ta fallasa abin da take ɓoye musu da bakinta. Yayi kamar bai ankara da cewa ta soma sakin sassayar kukanta cikin inarta na nuna nadama ba. Ga firgicin tuno Tsimbirbiri da ta rufe ido shi take hangowa ya biyo ta, jikinta ya hau rawa da kyarma. Rashin ganin fuska daga Zayyan yau da yadda ya yi murtuk da ita ya haɗe gidan sama da ƙasa shi ya fi komai tsorata ta. Ga mamakinsa shi kansa yau kukan Safiya ko kaɗan bai so ransa ba, don ya san na rashin gaskiya ne, duk da babu abin da ya tsana irin kukan, balle kuma ɓacin ranta akan komai, amma yau ƙwarai ta yi abin da bai taɓa zato ba. Satar fita zai kira abin ko cin amanar yarda da ya yi mata, har shaiɗan na kimtsa masa ko tun yaushe Sofi take yin hakan gare shi bai sani ba. Kuma ina da ina Sofi take zuwa in ta ce masa za ta je Zaria gun Anty Dije. Har sai yau da Allah ya yi niyyar nuna masa shine ya sa mota ta kaɗe ta, yadda ba ta da damar komawa gida bai gane wa idanunsa inda ta je ba. Da yake shi Ubangiji ya san ba shi da haƙƙinta, duk wata kyautatawa da trust ɗinsa ya mallaka mata su. Ransa ne kawai bai cire ya bai ma Sofi don soyayya ba. A irin yarda da ya yi wa Sofi da nagartattun halayenta da ya riga ya shaida da tarbiyyar da yake da tabbacin ta taso a cikinta, bai yi zaton abin da zuciyarsa ke zargi yanzu a kanta ba gaskiya ba ne. Amma fi sabilillah bai taɓa kawo a ransa Sofi za ta iya ƙetare iyaka a cikin aurensu ko ta ha'ince shi ba, tunda ta san ko me take so in ta nemi izininsa ba zai hana ta ba. A zahiri Sofi ba ta taɓa ɓata masa rai ta baƙanta masa ta kuma sa masa zato da shakku akan ta irin yau ba. Wani matsanancin kishi da bai san yana da shi akan matar tashi ba sai yau yake fiddo kansa sarari cikin fushin da ya yi da Sofi. Tun Safiya na kuka kaɗan kaɗan har kukan nata ya fito. Ta soma rera masa shi kamar ana busa sarewa. Ko ya ji tausayinta ya saki fuskarsa. Sau tari ta san Zayyan baya ɓata bakinsa wajen cewa ka yi masa ba daidai ba, kuma baya son ka yi masa laifi kai ta bashi haƙuri. Shiru yake ya dafa mutum da manyan idanunsa da shirunsa har sai ka gwammace ya buɗe baki ya yi maka balbalin faɗa ko ya zane ka da bulala fiye da wannan long silence ɗin da zai yi maka. Don zafin kallon da take gani cikin idanunsa ya fi na bulala raɗaɗi a jikinta. To irin abin da ya yi mata yau ma kenan. Da kukan nata ya fara damunsa sai ya miƙe ya shiga toilet ya ɗaura alwala don dare ya nausa yana so ya yi nafila. Kasancewa a amenity room suke su biyu kacal. Ya gama alwala ya wanko bakinsa da brush da maclean ɗin da ya siyo musu na Long Reach, sannan ya fito ya fice daga ɗakin ya bar mata ƙamshin ultraviolet ɗinsa kaɗai a ɗakin. Can an jima sai gashi ya dawo tare da nurse mace guda ɗaya. A lokacin tana tsana hawayen idanunta tana harhaɗa kalaman da za ta yi masa bayani da su a ranta don kawar da zargi da ta lura ya samu muhalli a zuciyarsa da wanke laifinta. Suka shigo shi da nurse. Ganin ta farka kuma ruwan da aka saka mata ya ƙare. Sai nurse ɗin ta cire mata ruwan da allurar da ke hannunta don ta huta.
Ta ce, "To kukan na menene kuma, Mrs. Safiya Rafin Daɗi? Bayan ga ki ga oga, tunda ya kawo ki ko sau ɗaya bai zauna ba, yana ta ɗawainiya da ke. Likita ya ce ki mai da hankalinki wajen shan magani cikin lokaci. Sati ɗaya ya yi yawa za ki ji daɗin jikinki." Safiya ta gyaɗa kai, sai nurse ɗin ta bata maganin ta na dare, sannan ta yi musu sallama ta fita. Ɗakin sai ya koma wani irin tsit bayan fitar nurse ɗin. Zayyan ya yada kansa bisa kafaɗarsa akan kujera, yana zaune bisa kujera ƙwaya ɗaya da ke ɗakin, wadda ke fuskantar Safiya da ke kwance. Ko ya tambaye ta ya aka yi ya tsinto ta kura, ko ina kika je a daka tsalle. Kawai ya ja bakinsa ya yi shiru, ita kaɗai ta gane cewa silent anger ne a kwance akan fuskarsa, ma'abociyar kwantaccen saje da gargasa, kuma silent punishment ɗinsa na shiru ɗin nan da ya fi komai kiɗima ta yau ma yake son yi mata. Daga baya Zayyan sai ya lumshe idanunsa yana sauraron kukanta har barci ya awon gaba da ita. A washe gari ma haka ta wuni kuka, shi kuma ya wuni zaune gabanta silently, sallah kaɗai ke fidda shi masallacin asibitin. Su Anty Dije sai yamma suka zo musu ranar za a kai amarya Ni'ima gidanta. Washe gari su Saba kuma za su koma Ɗandume. Har Magrib suna tare da su, sai bayan Isha suka tafi. Bayan sun tafi again za ta ci gaba da kuka ya bar mata ɗakin. Bai dawo ba sai da ya tabbatar ta yi barci. Washe gari aka sallame su, suka tattaro suka kamo hanyar Abuja. Ko gidan Anty Dije ba su koma ba, sai a waya ya gaya mata sun wuce. Ta yi addu'ar su sauka lafiya. Sun wuce Kaduna sosai, amma ba in ba in tsakaninsu. Sai ta kukan a fili tana so ya kula ta, at least ya tambaye ta daga ina kike Sofi mana. Yadda za ta samu gangara ta yi masa bayani, amma mutumin sai ma ya haɗe gidan sama da na ƙasa. Da ta tabbatar Zayyan ba zai kula ta ba kuma ba shi da niyyar hakan, sai ta soma magana cikin kuka. "Ka yi haƙuri, ka ji Habibi, ka dubi halin da nake ciki ka gafarta min, wanda ba komai ya janyo min ba sai rashin jin maganar ka da rashin ɗaukar nasihar ka. Ka ce in yi tawakkali amma na kasa. Ka yarda ko ma ina na je kuma kowane irin haɗari na sanya kaina ciki sannan na haɗu da wannan tsautsayin, duk ya faru da ni a dalilin son mu rayu tare ne, da son samun 'ya'ya daga gare ka, da son ci gaba da rayuwa da kai cikin kwanciyar hankali da soyayyar mahaifiyarka da ta 'yan uwanka da na rasa. Kwaɗayina kullum yana ga samun tsatso daga gare ka, Habibi." Ta yi shiru kaɗan tana kallon yadda yake sake haɗa girar sama da ta ƙasa. Tana son gane ko bayaninta ya yi wani tasiri, sai bata gane komai ba. Sofi ta gyara kwanciyarta a gefen damansa, jikinta duk ya mata tsami, ta fuskance shi sosai cikin damuwa da zafin ciwo, fuskar ta kan tafukan hannunta ta ce, "Wallahi Habibi," sai ta yi shiru ta kasa ƙarasawa ta kuma saka kuka. Ganin yau Habibi ko alamun gezo ya ƙi da damuwarta, balle ya alamun zai karɓi rauninta da tubanta. Sai a lokacin zuciyar Zayyan ta ɗan fara rusunawa ya ce, "Ina jin ki Sofi, kin shirya magana yanzu ko na ƙara miki lokaci ki ƙara deciding me zaki gaya min? Bana son ki takura kanki sai kin yi min bayani. Bana cikin damuwa kuma bani da matsala akan haka." Da sauri ta ce, "Na shirya, zan gaya maka gaskiya tsakanina da Allah, amma don Allah ka yi haƙuri." Ai kawai sai in'ina ta taho mata gaba ɗaya ta sarƙe ta. Dama in bata cikin natsuwa sai ta nutsu sosai zaka gane me take cewa in tana magana, in'inar baki ɗaya afkowa take yi. Amma da yake Zayyan da Safiya sai Allah, duk abin da take faɗa ya gane tsaf, ba shi da matsala ko kaɗan da in'inarta, daɗi ma take masa. Nan ta fara bashi labarin zuwanta gurin Dr. Hadiza, da haɗuwarta da Amara, da zuwansu gurin Tsimbirbiri da Ananni. Haka kawai ya ji zuciyarsa na bugawa, gumi na karyo mishi. Ya rasa ma zafi yake ji ko sanyi. Daga inda ta ce an ce sai ta kawo sperm ɗinsa, baki ɗaya jikin shi ƙyarma ya shiga yi, har tuƙin ya soma ƙoƙarin gagararsa, kafin ta kai aya daidai inda ta ce an ce sai Tsimbirbira ta sadu da ita za ta haihu. Zayyan bai tsaya ya ji ƙarshen ba ya daka mata tsawa jikinsa na zikiri ya ce, "Bana son jin labarin, bana son ji, please ya ishe ni haka." Ya faɗa cikin tsawar da ta kaɗa 'yan hanjinta kafin ya gangara motar gefen titi ya kashe ta gaba ɗaya don tsoron kada ya kifar da su. Ya fara ambaton inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya kura mata ido cikin mamaki da tsoro da tarin disappointment a cikin kallon da ke fitowa daga idonsa ya ce, "Safiya." Sunan da tun suna dating, wato tun kafin aure, rabon shi da kiranta da shi. Kafin ta farfaɗo daga wannan shock ɗin na kiran asalin sunanta ya ce, "Kin ci amana Safiya. Kin ci amanar aure. Me ya kai ki binta in the first place? Gaskiya kin ci amanar tarbiyyar da malam da Ami suka yi miki yau." Ya buga sitiyarin da ƙarfi yana faɗin, "Ni Zayyan kika yi wa haka Safiya yau? I can't believe it." Ya ma rasa me zai ce da ita saboda tsabar kaɗuwa. Sofin shi wani ya kusa ketawa rigar mutunci da aurensa saboda son zuciyarta. Ya sake maimaita inna lillahi. Zayyan ya daɗe bai shiga tashin hankali irin wannan ba ya ce, "Safiya, me yasa? Don me kika je? Ko saboda rashin godiyar Allah? In ba haka ba ni Zayyan na taɓa nuna miki wani abu da ya nuna na damu da haihuwa ko rashin ta? Ko na taɓa matsanta miki akan ina son haihuwa da har za sa kika kusa jefa kanki a fushin Allah saboda son wata haihuwa da ni bata gabana? Wannan rashin tawakkali har ina?" Sai ta ji kamar saukar aradu a kanta. Ta yi suman zaune ta kasa cewa komai domin ya ɗauki al'amarin da girma har fiye da yadda ta zaci zai ɗauka. Shi gani yake ma kamar Tsimbirbire ya keta masa haddi. Sakayawa kawai ta yi a gaban idonsa.
Wannan tashin hankalin da Safiya ta gani a tare da shi yasa ta kasa ci gaba da kuka. Dan ta san duk abin da ya gaya mata ta cancanci ya gaya mata ko don ya huce ɓacin ransa. Sai ya koma magana cikin rauni ya ce, "Safiya, Allah shaida na ne kan na soki da zuciya ɗaya. Rashin haihuwa bai taɓa sa na rage ki da komai ba. Shine zaki saka min da wannan butulcin, ki kai kanki ga wani zindiki mushriki."